إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Alhamis, wanda yau ita ce 10 ko? 10 ke yawa ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina shekara 1446, wanda yau din ita ce ranar 8, haka ne ko? 8 ga watan 5 shekara ta 2025. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yaddarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Juma'a da ke nan Fafe a nan babban birnin tarayya Abuja, mun ci gaba da karatun wannan littafi na Suwarun min Hayati Sahaba. Idan 'yan uwa ba a mance ba, a karatun da ya gabata mun fara tarihin Anas dan Malik al-Ansari, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda. A yau insha Allahu ta'ala kai tsaye za mu ci gaba da tarihin wannan sahabi mai albarka Anas ibn Malik. Idan za a iya tunawa a baya mun ji cewa Anas dan Malik yaro ne, haka ne ko? Sannan mun ji alaƙarsa da manzon Allah. Ya samu alaƙa ne dalilin mahaifiyarsa. Dalilin mahaifiyarsa ne ya samu zuwa wajen manzon Allah. Bal mahaifiyarsa ta ɗauke shi ta ba da shi a hannun annabi, wanda kila a yau wani yana iya kallon wannan a matsayin bauta ko wahala. To lallai mahaifiyarsa ta taka rawa ƙwaran gaske wajen jona shi da wannan alheri annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To wannan shine bayanin da ya gabata. Mun ji cewa a karatun baya har yanzu ana rige-rigen gano manzon Allah ko? Haka ne? Ana rugawa, bi ma'ana wasu na zuwa su ce ga annabi nan, ga annabi nan. Idan suka faɗa sai yara su tafi a guje, kowa yana tunanin zai gawa, zai ga manzan Allah. Ba za ka fahimci abin ba sai ka auna shi da yau yadda muke. Yanzu muna zaunan nan a ce mana ga manzan Allah ne, akwai wanda za a bari? Ko cikinmu akwai gurgu wallahi sai ya ji. An fahimta ai? Yawa, duk duniya ba a taɓa yin wanda ake ƙaunarsa ba kamar manzan Allah. Ba a taɓa yin wani mutum guda da ake son shi ana ƙaunarsa ba kamar manzon Allah. Wannan kuma abu tun asali haka yake. Fakana Anasun, fakana yas'a ilaihi Anasun ma'a sa'ina ko min al-aulad sigari. Anas yakan bi wannan tawaga wanda suka je tarbo manzon Allah. Lakinnahu la yara shay'an, ba abin da yake gani. Fayaudu ka'iban mahzunan, sai ya dawo wato amurtuke yana cikin bakin ciki. Ya je da zimmar da himmar ganin manzan Allah, amma idan ya je sai ya ga bai ga annabin ba, sai ya dawo cikin damuwa. Wa fi zati sabahin, a wata safiya shadhil andai, mai kamshin yanayi, wata safiya mai kamshi, wata safiya mai daɗi, nadirun rawa'i, wata safiya mai hasken gani wanda aka tashi gari fayau, hatafa rijalun fi Yathriba, ai ko sai wasu mazaji, wasu mutane a garin Yathriba suka saki bayani, suka yi magana cewa anna Muhammadan wa sahibahu gadawa qaribaini min almadina. Wannan karan dai ba ƙarya, lalle annabi Muhammad Da wannan amini nasa na kusa da shi Abubakar ne Siddiqu, gadawa qaribaini min al-Madina, sun zo gab da garin Madina, suna nan dab da garin Madina. Yanzu kam me son ganin manzon Allah maza ya tashi ya je ya taro manzon Allah, don manzon Allah ya samu isowa. Fatafikar rijalu yattajihuna nahwa tariqil maimun. Anan ne mazaje suka fara tinkaran wannan ƙofa mai albarka. An san gari ai ƙofa ƙofa ne ko? Ko yanzu ka je har yanzu akwai sunayen kofofi duk da ba su aiki. Ƙofar ƙaura, ƙofar ƴan ɗaka, ƙofar kaza, ka je Katsina, Kano ƙofar mata, ƙofar kaza, ba ko ƙofofi ba. Wayannan ƙofofin da gaske ne. Kuma garuruwa haka suke, akwai ƙofa ƙofa. Dan da ana wa gari ganuwa, in mutum ya shigo ta wace ƙofa ya shigo an sani. Kuma wannan wani ɓangare ne na tsarin security, tsaro ne da ya gabata. An fahimci wannan ko? Ko wasu irin mutane suna yin abin da ya dace da irin zamanin su. To dai labari ya zo cewa manzon Allah ya iso Madina. Nan ne mazaje, kaga sai aka ce mazaje, an ce mata? A'a, ba ce mata ba. Wa aka ce? Mazaje. Ina son kowace gaba, shi yasa wannan karan karatun ba sauri. Menene saƙon da za mu ɗauka? Wannan karan maza ne zalla. Aiko kowa ya fuskanci wancan ƙofa, yattajihuna nahwa tariqil maimuni, suka tunkari wannan ƙofa mai albarka, allazi yahmilu ilaihim nabiyal huda wal khair, ƙofar da ke ɗauke da annabin shiriya, annabin alkhairi, annabi Muhammad. Maza suka yi can, da yara ne ke rugawa. Wannan karan abun ya fi ƙarfin yaro sai baban yaro. Ana ganewa? Yaran suna ciki, amma saboda me? Sawun giwa ya take na raƙumi. An fahimci wannan ko? Suka tunkari inda manzon Allah yake. Wannan ya nuna maka yadda ake marmarin ganin manzon Allah. Wa madaw yatasabaquna ilaihi jama'atin jama'atin. Haka suka ci gaba suna rige-rigen tarbo manzon Allah, jama'a jama'a, dandazo dandazo, taro taro. Wannan jama'a ta wuce, wannan jama'a ta wuce, kowa ya fuskanci inda annabi zai bullo. Tatakhallaluhum asrabun ko min sigaril fitiyani, yana ainihin shiga tsakaninsu, wato shine tatakhallaluhum, ko kace yana tsaga tsakiyarsu, ko yana shiga tsakiyarsu. Wane ne? Asrabun, sahu ko taro ko ciri. An san ciri ai, asalin asrab ai daga abin da tsuntsaye ne. Menene suke? Tsuntsaye. Ana cewa garken tumaki, garken awaki, garken kaza. To idan ana so a ce garken tsuntsaye, ya za a ce? Hausawa, garken tsuntsaye, cincirundu. Garke za a ce. Malam faɗa musu. Ka gani ko? Muna wasa da Hausan nan, garke. Eh? Gayyan tsuntsaye. To ni dai waɗanda Hausar su tafi zama mai kama da karɓuwa shine ciri. Su tun da tashi suke sai a ce ciri na tsuntsaye. Ka san tsuntsaye in suka wuce sai kaga wata inuwa. Wani lokaci sai su wuce sun fi 50. Suna cewa ciri, bi ma'ana dai ƙungiya ƙungiya na yara. Tafiya. Bari in ba misalin da za mu gane. Idan za mu je makabarta jana'iza, zaka ga yara uku can, yara biyar can, su ma sun yi nasu me da su ake yi, saboda yara abin da kuka dora su akai shi suke tashi. An fahimta fitiya ne. Wato taro na yara yana tsatsagawa yana shiga cikin manyan. Taron yara yana shiga cikin manyan, shine min sigaril fitiyan, yan ƙananan samari, wanda tuzaghridu ala wujuhihim farhatun, wata irin soyayya tana bayyana a zuciyarsu. Shine tuzaghridu, ai tana bayyana a ina? Akan fiskokinsu. Farhatun, wani irin farin ciki wanda tagmuru qulubuhum sagira, farin cikin da yake cika zukatansu, ya kankanuwar zuciya. Shi yaro zuciyarsa fes take, ba komi a zuciyar yaro sai abin da aka zuba mashi. Shi yasa da muka ɗauki yaran muka ba turawa, sai suka ɗaɗɗaka musu abin da suke so, sai yaranmu suka tashi a ainihin turawa. Yau za ka ga mutum da malin malin, za ka gan shi da hula, Wani ma da rawani yana yin magana sai ga ashe sakarai ne. Me yasa? Saboda tarbiyyar Turawa ce. Ina ga na saki wani bidiyo kwanan baya, wani mutum har misali yake wai da mai shayi, wai kaga mai shayi ya auri mata uku, wai mai shayi ya auri mata uku, su haifan mai 'ya'ya hurhudu, yanzu ya za a yaran su yi digiri? Ka duba da kiki don girman Allah. Wai yaran ba za su shin digiri alama ce ta arziki? Waɗanda suka yi kuɗi a duniya da yawa su drop out ne ma. Idan Allah na so ya azurta ka sai ya kawo maka sanadi. Allah shine ar-razzaq. Wannan raba mutane da wannan mummuna aqida ce ta boko, aqida ba daidai ba ne. Ka zo kana zagin mai shayi, a mai digiri nawa ne matalauci, mai masters, mai PhD, ya za ka zo kana cewa wai yanzu ya za a yi yaran shi su yi digiri? Kamar dai digiri ne ramzu na arziki kenan. Ba daidai ba ne wannan. Gashi kuma da shiga ta kamala. To wannan me yasa? Tarbiya ce ta tura, ba daidai ba ne. Jama'a muna ganewa? Irin waɗannan mutanen haɗari ne a cikin al'umma. Masu yaran nan in suka taimake mu su koma sama can inda za su ji mu, amma dai lalle yaran ku suna hana mu karatu. Jama'a muna fahimtar wannan? Kar ka auna cewa dole sai mutum yayi digiri ne zai arziki. Wannan kuskure. Ana ganewa? Sannan irin wannan maganganun ba su dace ba. Yana ba da misalai akan yawan auratayya, abubuwa dai ga sunan da yawa, haihuwa 'ya'ya da dai suka addini dai. Na dai saka shi a shafi. To da kaji zaka ji wauta da rashin hankali a cikin irin wannan magana. So don haka ita zuciyar yara zuciya ce buɗaɗɗa wadda take shirye ta karɓi abin da aka bata na saƙo. Idan an bata lafiyayyen saƙo shi za ta ɗauka, idan an bata mummunan saƙo shi za ta ɗauka. Allah ne ya jarabce mu da zamanin da gari ya waye, maimakon yara su fara da Alƙur'ani a wasu dai wurare sai a kai su makaranta su fara da safe donkey monkey. Ka kusa dole mu samu matsala wallahi mal. An lura ba da donki ya kamata yaro ya karya ba, da karatun me? Karatun Alƙur'ani. Amma yara sun karya da me? Yadda yake ta faɗan donki da monkin nan zai zama kamar donki da monki. Kuma yana daga cikin matsalar da ake samu muna wannan abin, musulmi suna iya yaƙar shi wallahi. Mu ce mu da safe za a je makarantar Qur'ani, da yamma a je boko. Muna iya wannan tsarin arewacin nan. Abin kuna ganin ba ci gaba ba ne, sai ma ka shiga cikin gari nan. Wani wai baba, wai yana ce baban shi fa, wai a dan mun alert, wai baba, wai abin da menene credit menene, wai yana wani turanci, wato wai a zuba kuɗi a account ɗin shi. Yaro na kai shekara 30, hujjar shi yayi digiri bai samu aiki ba. Da haka yana gaya baban shi mai wai ya crediting account ɗin shi. Yanzu don Allah wannan za a yi amfani? Shekara 30, wai hujjar shi bai samu aiki ba, saboda bai iya zuwa ya dako, bai iya zuwa ya wahala. Wa kana fi tali wannan ai mun karanta ko. Aqbala rasulu salawatullahi wa salamuhu alaihi ma sahibihi siddiqi. To yanzu ga manzon Allah ya tinkaro. Annabi ya fuskanto tare da babban abokinsa Abubakar Siddiq, maso uwa ya so ƴaƴanta. Duk wanda ya ce yana ƙaunar annabi to ya ƙaunaci Abubakar. Wa madaya baina azhuril jumu'i az-zakhira. Nan ne annabi ya ci gaba da tafiya shi da abokin nasa baina azhurul jumu'i, a cikin turmutsutsi, wato shine wato cikin jama'a az-zakira wanda suke da yawa, jama'a masu yawa, dandazo, cikin turmutsutsun dandazon jama'a, minar rijali wal wildani, na mazaje dawa da yara. Kuna bi na bashi, kila za ku tambaye ni ina mata, ina wa, ina mata ko? Yanzu fa nan tun musuluncin bai ƙarfi ba, mata a gida suke. Ki ana ziga ki wai ki fito kan kwalta, sai ka ga mace ta shiga aikin ɗan sanda, tana kan titi tana ba da hannu kamar akuya a wulaƙance. Haba, musulunci bai mutunta ki, ki wulaƙanta kanki ki daraja, bai yiwa. Ai musulunci ya mutunta ki. Majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mali, almar'u ya'malu fil huquli arusuhu fil manzili. Mutuncin ya mace maqamuha fi baitiha, zamanta a gidan mijinta. Ana ganewa ai mutuncin ɗiya mace daga radda mace ta tsallako cikin gida ta tafi kasuwa neman kuɗi ko ta je can, malam, tun daga nan wanda ya isa da wanda bai isa ba sai ya wulaƙanta ta.
Kisa aka ce majadul fatati maqamuha fi baitiha la fil ma'mal. Zamanta a gidanta ba wurin aiki ba. Almar'u ya'malu fil huquli. Namiji yana can yana aiki a gona. Wa arusuhu fil manzil. Matan shi kuma tana gida zaune, tana kula da tarbiyyar yara. Wanda yake son ƙarin bayani, ka je ka saurari lecture da ɗan uwa Dr. Kabir Asgar yayi akan matsalar da aka samu na aikin mata. Aiki, mace ta je aiki. Babu wanda suka fi mata masu aikin gwamnati kamar kasan Faransa. Abin yanzu ya zama musu bala'i. To yayi lecture wadda take lecture kuma ya isar da bayani. Idan mutum na so ya gane, je nemi lecture ya saurara. Ana ganewa? Yawwa, a zo ana zuga ki, ai wane ne, in kika zauna a gida ba ki komi sai namiji ya rena ki. Duk dai hanyar da za a zuga mata su wulaƙanta, makiya Allah sun sani. Ita kuma mace Allah ya yi ta da daraja mala. Kaga mace Allah ya yi ta da daraja. Shi yasa Allah ya ɗorawa namiji nauyin wa? Nauyin mace. Ita mace tana kan security, tana kan tsaro. Kafin ta zo duniya, ubanta yana nan shirye ɗaukar nauyinta. Haka zai ɗora ya ci gaba ya ci gaba. Idan ta kai lokacin aure sai mijinta ya amshe shi. Haka ne? Idan aka tafi aka tafi, miji na kula da ita, can sai 'ya'yanta su amsa. Daga nan kuma sai mala'iku, sai kabari, sai aljanna. An fahimta ai? Yawwa, in za ki ga kanki gaskiya, ki ga kanki gaskiya. Ba haka ba ne? To amma an zuga su, wasu je neman kuɗi, ki je ki nemi kuɗin. Don haka dai annabi ya fuskanto suna tafiya cikin taron mutane, minar rijali wal wildani. Ashe ma ga karatun nan. Wa amma niswatu al mukhaddaratu, kai bari maimaita. Wa amma niswatu al mukhaddarat, amma su mata waɗanda suke rufe. Menene al mukhaddaratu? Ku je lamba na 3 ga ya can, su ne me aka ce? Al musattirat ko? Haka ne ko? Waɗanda suka rufe kansu fi khudurihinna, a gidajensu. Mataye waɗanda suke rufe, wasabaya sagirat, da 'yan mata, uwayen mata da 'yan mata, faqad alauna sutuhal manazil. Tunda su ma suna son ganin annabin, amma kuma kunya bata bari sun fito ba, sai suka hau saman gida, shine sutuhal manazil, suka haye kolin gida can soro. Waja'alna yatara aina rasula salawatullahi wa salamuhu alaihi. A cikin gidan ne suka ci gaba da leƙo manzon Allah, suna kallo suna leƙowa. To kaji, addinin nan ba za mu iya samun nasara ba sai mata sun taimake mu. Na faɗi wannan, na maimaita, kuma ina ƙara maimaitawa. Dole sai mata sun taya mu tarbiyyar yara, kula da yara, sa ido kan yara. Mijinki ya je nemo abincin da zai rufa miki asiri ke da yaranki, ya dawo gida ya tambaye ki ina ƴaƴansa, ki ce ke ma baki sani ba. Don Allah kina lafiya? Ai da sai ki tafi neman abincin, shi ya tsaya ya kula da ni. Maza sun iya girki, na haka ake ɗaukar su ma cook. Amma sai Allah ya ce namiji ya tsare me? Ya tsare waje. Ke kuma ki tsare ina? Ki tsare gida. Namiji ya gama abin da zai ya dawo gida, ki tada mai hankali, a ce ɗan shi ba a gan shi ba, ya ɓace. Ɗansa ya ɓace, kina zaune a gida, amma ɗansa ya ɓace. Saboda uwa ta zama ballagaza, ta shiga wancan gida, ta leƙa wancan wuri, ta sake zuwa wancan wuri. Ta ya za a yi ba za mu samu matsala ba? Dole mata sai sun taya mu. Ana ganewa? ‘Ya'ya ba su yin kirki sai da gudunmuwa mata. Kuma ita mace wurin zamanta ina ne? Gida. Mata suka hau sama suna leƙe, to kaji suna ganin abin da ke gudanawa. Duk mutumin da ya zuga mata suka fito titi, wannan mutum ya cutar da mu. Kowane ne ya zuga mata suka fito titi, ya cuci al'umma. Ana gane wannan ai. Akwai abubuwan da mata za su iya yi da yawa. Akwai wata mata da kullun nake gani a TikTok, tana kiwon kifi a cikin roba roba take kiwon kifin, robobi da ramuka. Matan nan tana samun kuɗi malam, kuma tana zaune a gidanta cikin mutunci.
Akwai sana'u da mata za su iya yi da yawa, kuma suna cikin gidajensu, kuma su samu kuɗi masu yawa. To amma da yake titin ake so su fito, shi yasa kullum abin da ake yi ana zuga matan ne su fito titi. Allah ka gyara zuciyarmu. Mata suna gidaje sun haye koli suna ainihin leƙe, wa yaqulna, suna cewa ayyuhum huwa, ayyuhum huwa, wai wane ne manzon Allah cikin su biyun? Kai, wannan rana wane ne manzon Allah, wane ne manzon Allah? Suna tambaya. Fakana zalika al-yawmu yawman mashhudan. Kai, wannan rana rana ce da ba a manta ta. Eh, kaga aika ce ina ma ina wurin, ko ba haka ba? Kai, ina ma ina wurin. Ko zuwa kai Madina ka kai ziyara kabarin manzon Allah, malam, sai ka ji wani daɗi a ranka. Ka zo ka tsaya a ce maka annabi yana nan a kwance, tsakaninka da shi wani bango ne kawai, sai ka ji wani daɗi a zuciyarka. Da malam, manzon Allah ba wasa ba ne, illa dai ba a son annabi da kiɗa. Ka zo kai ta kiɗa, kana waƙe-waƙe, kana tsalle-tsalle, wannan bid'a ce, ba haka ake son annabi ba. A cikin wannan tarihin zaka ga masoya annabi na gaske. Kai, ko nan muka tsaya ka san wannan masoyin annabi ne. Zuwa aka ce annabi ya zo, annabi ya zo, Anas dan Malik ya ruga da gudu taro manzon Allah. Yana zuwa sai bai ga annabi bai ga ba kowa. Fa ya'udu ka'iban mahzunan, ya dawo a turmutse, a yamutse, a cikin bakin ciki saboda kaunan manzon Allah. Da kiɗa ya tafi? A'a. Da waƙa ya tafi? A'a. Ƙaunar annabin ce a zuciyarsa. Wannan rana rana ce da ba a manta ta. Zalla Anas ibn Malik yadhkuruhu. Kai, Anas ya zauna ya har ya ɗauki tsawon rayuwarsa yana tuna wannan rana, yana tuna wannan rana hatta nayyafa alal mi'ati min umrihi, har sai da Anas ya wuce shekara 100 na rayuwarsa. Ana ganewa? Sai da ya wuce shekara 100 a duniya yana tunawa. Ai malam, tsawon rayuwa yayi. In Allah ya taimake ka kai tsawon rayuwa, ka samu alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi alkhairin mutum man tsala umuruhu, wanda rayuwarsa ta yi tsawo, wa hasuna amaluhu, aikinsa kuma yayi kyau. Rayuwarsa ta yi tsawo kuma ya aikata ayyuka wanda aikinsa yayi kyau, wannan yafi kowa morewa. Da ba muna gane wannan. To kai fatan rayuwarka ta yi tsawo, kar kai fatan ka mutu. Fatan mutuwa ba imani ba ne. A ina, Allah ka sa mu dogon rayuwa, mu ta rayuwa. Ga dai Anas ya wuce shekara 100. Haka Anas dan Malik ya ci gaba da tuna wannan rana, kamar yadda za mu ji nan gaba. Ma kana rasulul karimu sallallahu alaihi wa sallama yastaqirru bil Madina. Samun natsuwan manzon Allah a Madina ke da wuya, zaman sa Madina ke da wuya. Hatta ja'atul ghumaisa'u, sai ga maman Anas ta zo wajen shi. Ana ganewa? Al-Ghumaisa bintu Milhana, ummu Anas, mahaifiya Anas, ta zo wajen manzon Allah. Wa kana ma'aha gulamu hasagir, a tare da ita akwai ɗanta ɗan ƙarami, tana riƙe da abunta. Muna ganewa? Wa huwa yas'a baina yadaiha, Anas yana tafiya a gabanta. Wa du'abatahu, kitsonsa guda biyu, kitso aka yi mashi akai, an gane, suna da dogon gashi sai aka yi mashi kitso. To waɗannan kitso nashi guda biyu tanusani ala jabilihi, suna kaɗawa bisa goshinsa. Ana gani, yaro ne ɗan ƙarami an mai kitso, sai kitson yana ɗan yawo a goshinsa. Ta riƙo abinta dam, ta riƙo ɗanta, ta kawo shi gaban manzon Allah. Yawwa, ai kaga yanzu sai dai ai muku misali da arna ko kwa gani. Da safe arna ke ɗauka ƴaƴan suna kai su makaranta, ta kai yaro ta je ta dawo da shi. Shi kuma namu ɗan fa yana gararan ba bisa titi. Ba haka ba ne? Yana yawo akan titi. In ka jana cigiyan yaro ya ɓace, an saci yara 20 30, Kano aka sace su da Kaduna da Jigawa, saboda carelessness, halin ko in kula na matanmu. An sace ƴaƴanmu, an ji ana sai da su kamar awaki. Ƴaƴa ne na Bahaushe, Hausa Fulani, masu wata irin muguwa aƙida, I don't care attitude, halin ko in kula, halin lamubalatu.
To ba dole mu ga maka mu gaskiya ba. Wai cigiya ake yanzu an gano factory, kamfanin da ake sai da 'ya'ya, ko kace 'ya'yan Hausawa. Kamfani ga yaro ɗan 500,000, ga yaro ɗan 700,000, har ma ga ɗan na 800,000, kai wani ma miliyan 1.5 aka saya. Yanzu fa wannan uwar saboda rashin kunya da rashin mutunci sai ta fasa kuka, ta ta kuka, wai yau ɗanta ya ɓace. Ai dole ya ɓace. Makwabci yake da ba musulma ba, ta je ta kai ɗanta makaranta ta damƙa wa malamai. Haka suke yi ko? Kuma ƙarfe 7 na safe. Malam idan ka biyo Bahaushe sai dai in kullun sakinta za ka yi, amma ba ta kai ayanka makaranta. Ba haka ba ne? Wannan ta damƙi nata ta kai makaranta ta danƙa wa malamai. Daidai lokacin tashi tana nan tana kula, ta je tana jira ɗanta ya fito, ta damƙi abinta ta kawo gida. Ta ina zai ɓace? Eh? Wannan abin da nake faɗa dukkanmu nan mun san haka yake. Kuma dama mun zauna karatu na idan mu gyara mu kanmu ko? To wannan fa tun sama da shekara 1400 matan nan ta san ta ɗau ɗanta ta kai wajen manzan Allah na yaran naku hand to hand, hannu da hannu ta dankawa annabi. Kai mata ku ɗau darasi. An lura? Ku ɗau darasi. Ko baki riƙe hannu da hannu ba, aikin dai bi ki sa ido ki ga an shiga makaranta ko ba a shiga ba. To amma ina yara ƙarfe 7 ba su je makaranta ba, 8 ba su je makaranta ba, suna ina? Suna bacci. Uwan ma tana me? Tana bacci. Malam gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗa na ƙwarai. An fahimta? Duk gidan da aka rungumi bacci ba a haifar da ɗan ƙwarai. Waɗanda kake ji sun gagari duniya a fuskar ilimi da yawansa tarbiyyar mata ce. Wata rana zan mana karatu akan wannan, musamman su matan. Waɗanda suka haifar da mutanen da suka gagara a duniya, wallahi tarbiyyar mata ce. Waka ji ana wai ai ɗan mace ne, a'a, sai dai a ce ɗan macen banza, macen banza, amma macen ƙwarai wallahi ƴaƴan ƙwarai take haifarwa. Wai ɗan mace ne, a'a, ai ba a dai dace da macen ba ne. Ɗan mace ai ba matsala ba ne, shine ya gagari duniya. Imam al-Bukhari ba hannun mace ya tashi ba, da manyan maluma banda shi suna da yawa, a hannun mace ya tashi. Yau babu garin da zai waye rana ta faɗi sai an ce rawahuwa al-Bukhari. Muna ganewa? Tashi hannun mace ba illa ba ne, sai dai idan macen mutumiyar wofi ce mara amfani, ci gaba da ɗorawa yara talla su je suna karafkiya da maza, ko ba haka ba? Yara su lalace da riƙa ɗora musu talla su lalace. Kila mijin ya mutu, ita kuma ta ci amana. Ai dole ne kafin ka mutu ka tabbata kayi Allah ya isa ga matar da ta ɗora wa ɗanka tallan ka mutu. Wallahi mace ta bar ɗanka ya mutu, ‘yarka ta mutu, ya fi ta ɗora mata talla. Ta bari ta mutu, bare kuma wallahi ba ta mutuwa, ba ma ta mutuwa, amma gara mutuwarta da ɗora mata talla. Saboda abin da yake faruwa a wurin talla, in dai mace za ta ɗauko abinci ɗan wani koko ko ɗan wani abu tana saida wa maza, to kafin wani lokaci ta lalace. Duk mun san wannan, mu ga akan mu gaskiya mana. Miji ya mutu koko a'a daga an rabu, wata macen fa saboda bala'i sai ta ƙwace ƴaƴan a hannun mijin. Wata rana sai gansu da talla akai. Ya za ba za mu samu matsala ba? Ta ina? Ko ga ƴaƴansa da me? Da buhun bola. Ya? Yau kwana nawa da gwamnan Kano yana wani rangadi cikin dare. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, ƙarfe 2 dare ya zo duba wani project, sai ga wasu yara kwance da buhun bola a roundabout. Yara kwance da buhun bola. Don Allah ka duba wannan, ƙarfe 2 dare suna kwance da buhun bola. Yasa aka ɗauke su, aka gano gidajensu, ya je da kansa gidajen iyayen. Gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da kansa ya je wajen iyayen, kuma ya wa iyayen wa'azi. Yana cewa iyayen, ku rufa mana asiri, kuma ku rufa wa kanku asiri. Ku rufa mana asiri, kuma ku rufa wa kanku asiri. Wannan ƴaƴa amana ne. Yau kwana nawa baki ga ɗanki ba? Ni dai yau kwana 5 na je neman shi, wane ne sai ban gan shi ba. Yau ke kwana nawa baki ga ɗanki ba? Kwana kaza.
Uwa da uba sun lalace. Yaro ya tafi ya ɗau buhun bola. Shine gwamna, Allah ya saka gwamnan Kano da alkhairi, ya ba da umarni a ɗauki waɗannan yara a kai su makarantar boko, kuma a biya kuɗin karatunsu har su gama, kuma a kai su makarantar allo ko islamiyya a biya karatunsu har su gama. Sauran yaran gidan ma da ba su zuwa makaranta, gwamna ya ce duk a kai su makaranta. Muna roƙon Allah ya saka masa alkhairi. Inda bai fito ba, bai gani ba, zai sani ba. Misali yanzu ka ɗauki Kano ƙaramin gari ne ko Katsina. Katsina ƙaramar hukuma 34, Kano ƙaramar hukuma 44. Ƙaramar magana ce? Ba ƙaramar magana ba ce. Amma dole iyaye su ma sai sun yi nasu. To a irin wannan aiki da gwamnan Kano ya yi, Injiniya Abba Kabir Yusuf, muna roƙon Allah saka masa alkhairi. Amma mu muna ƙara ba da shawara akan wannan ga gwamnoni. Irin yaran da suke yawo da kwandon bola da buhun bola suna da yawa, yaran da ke kwana a titi suna da yawa. Da zai yi kyau a ƙirƙiri wani wuri da idan an kama irin wannan yaran za a kai su nan don karantar da su. Wanda ya kwatanta wannan shine tsohon gwamnan Kaduna, tsohon ministan Abuja, Nasiru El Rufai. Nan wurin in ka je law school nan Buhari, gaba kaɗan akwai wani wuri da ake tara guragu da yara masu bara. Duk wanda aka kama sai a kai shi wurin, ba a bari ya fita sai ya koyi sana'a. Ana ganewa? Wani gurgu kwanan baya da kansa ya fito yana magana cewa shi ya amfana sanda aka kama shi yana bara a nan Abuja, aka kai shi wurin yana zagin El Rufai. Amma da Allah ya taimake shi sai da ya digiri a gurin ya yi masters, yanzu ma yana aiki ne da wani gwamna. Gurgu yake faɗin haka. Haka shi yanzu yana daga cikin beneficiaries ko wayanda suka amfana da wannan shirin. Fa habbaza ministan da ya zo bayansa ya ci gaba da wannan mai tsarin, in ma na gaba ya zo shi ma ya ɗora akan mai wannan tsarin. Za mu wayi gari a yadda muke yau? Da haka mu shawarar da muke badawa kowace jiha a samar da wani center don ilmantar da masu irin wannan lalura. Wayanda suke ƙoƙari kan haka Allah ya saka musu alkhairi. Amma tabbas mafi girman laifi yana kan uwaye mata, saboda mijinki ya bar miki amana. Misali yanzu da muke zama a nan akwai wanda matansu ba su nan, wani ya bar matarsa da ɗansa a garinsu, sai wata biyu bai zo ba saboda nema ya fito. Haka ne? Sai ya zo da 'ya'yansa sun lalace. Kin masa adalci? Kin masa abin da ya kamata? Ya je saboda ke baki ma san inda yake kwana ba. Wani a ƙasa yake kwana, wani a shago yake kwana, yana wahala saboda ke, sai kuma ya zo tadda kin rusa masa gida. Zai ji daɗi? Ai babu daɗi. Jama'a mun fahimci wannan? Wannan karatun bulala ne musamman ga mata. Allah ka sa matanmu su gane wannan karatun, kuma Allah ka ba su ikon aiki da shi. Eh, maganin shawara ba daɗi, amma haka za a sha don a warki. Ta ɗauko shi ta kawo wajen manzon Allah. Yanzu ga Rumaisa'u a gaban manzon Allah, a riƙe da ɗanta Anas ɗan Malik. Thumma hayyatin nabiyya alaihi salatu wa salamu wa qala. Anan ne ta gaida manzon Allah. Bayan ta gaida annabi sai ta ce ya Rasulullah, ta ce ya ma'aikin Allah, ya jakadan Ubangiji, lam yabqa rajulun wala imra'atun min al-ansari, babu wani mutum da ya rage namiji ko mace cikin mutan Madina illa wa qad atahafaka bi tuhfatin, kowa ya ɗebo abin da ya baka kyauta ya manzan Allah. Mutanen Madina babu wanda bai kawo ma kyauta ba, ni kaɗai na rage, kuma ni ba ni da abin da zan baka. Wa inni la ajidu ma utifuka bihi ghaira ibni hadha. Tace ni ba ni da kyautar da zan maka ya Rasulullah face wannan ɗanawa, ni ban da abin da zan baka sai dai in baka Anas. Kuna ganewa? Kai, wannan ba ƙaramin karatu ba ne. Tace gaba ɗaya mutan Madina kowa ya maka kyauta ya Rasulullah, wa inni la ajidu ma utifuka bihi, ba ni da abin da zan iya ɗauka in baka shi kyauta ghaira ibni hadha, in dai ba wannan ɗanawa ba. Eh, to kaji shikenan ai. Na san kun fahimci wani karatu a nan. Ba yau ba ne mata ke gasa da maza, an daɗe mata suna gasa da maza. Idan maza suka yi wani abu na ci gaban addini, ita ma mace sai ta yi ƙoƙari ta yi na ci gaban addini. Ana ganewa? Cikin ɗan abin da Allah ya hore mata.
Kaga wannan ai gasa take da maza. Maza suna ta zuwa suna ba annabi kyaututtuka, ita kuma ta rasa abin da za ta zo da shi, amma duk da haka ba ta yi ƙasa a gwiwa ba. To kaji mata ma sun gamsu ba a samun aljanna sai an tsaya an yi aiki tukuru, ko ba shine ba? Ta ce annabi na baka, kila baka taba jin da aka yi kyautar ɗa ba. Ta ce ga Anas na baka shi, fa khuzhu, na baka shi, falyakhdimka ma shi'ita, ya tema hidima, albashin a biya shi a lahira, albashin a biya shi a ina? A lahira. Wallahi ko yau duk wanda ya rungumi girmama malaminsa da yake koyar da shi, wallahi sai kaga albarka da zaka yi. Ba kaɗai a karatu zaka yi albarka ba, a rayuwarka gaba ɗaya sai ka yi albarka. Na ba mu wannan a matsayin sirri. Duk mutumin da yake koyar da kai ko harafi ɗaya koya ma, in kaga zai wanke rigar shi amsa ka wanke, in kaga zai wanke mota wanke mashi, in ka gan shi da kaya karɓe shi, girmama shi, ka mutunta shi, ba a baki kaɗai ba har a me a zuciya ka ga girmansa. Yadda ka mutunta shi ba ka barin duniya sai Allah ya mutunta ka. Ana ganewa? Wannan shine ka'ida. Kuma wallahi ko malaminka na makarantar boko, ko malaminka na makarantar boko, wanda wata rana ina tafiya na ga wani malaminmu na makarantar boko ana ce masa Mr. Peter. Wannan Mr. Peter duk wanda ya karatu English hannun shi, kuma Allah ya sa yana son ɗalibai, ya taimake mu ba mu san iyaka ba. Wani lokaci ina mota kawai sai na gan shi, saboda yadda firamare take a Najeriya har yanzu yana nan yadda yake, ko ba haka ba? Wallahi yana nan yadda yake. Zai saka shirt kamar dai shigan wannan bawan Allah, wallahi haka yake, yana nan a haka, ba keke, ba mashin, ba mota, tafiya yake a ƙasa. In dai inda na sani yake zuwa makaranta nesa ne, yana tafiya a rana. Haka ƙasar take. To shine na tsaya ina gaishe shi, ya ce bai gane ni ba. Sai na gaya mai ni ne wane wane, kawai sai ya rungume ni, sai ce kai ne hadda gemu. Shi kuma abin da ya gani kenan. Ya ce kai ne hadda gemu. Ya ce ikon Allah. Ya ce to God bless you. Ba musulmi ba ne, mutumin kirki ne malam, Kirista ne, mutumin kirki. Ba abin da ya sa gaba sai ilmantar da yara da ba su ilimi. Kaga irin wannan ya kamata a samu old student ake cewa ko irin association na old student, su zo su yi wani taro su duba meye matsala a rayuwarsa, ya za a yi su iya maganin. Ba ka iya maganin matsalar ɗan adam duniya, amma kana iya rage masa raɗaɗin wahala. Kai wannan ire-iren su ya kai a nemi wuri su zauna su huta, saboda hidimar da suke wa al'umma. Ana ganewa? Hidimar da suke wa al'umma. Ba a damu da malamai ba, kuma ya kamata a damu da su, a mutunta su, musamman ga waɗanda Allah ya tarfa wa garinsu mai nono. An gane magana? Wai da muke magana wani malami fa na islamiyya, irin islamiyya 'yan boko wanda suke masu mugu-mugun kuɗi, mutanen da suke miloniyoyi kuke cewa ko? Wani ya shekara 15, 15 yana koyarwa a islamiyya. Wai an zo an bashi wani katako na award, an girmama shi, aka kawo ko miliyan 1 ne aka bashi. Waɗannan wala suna bashi miliyan 100 don suna da su, amma bashi miliyan 1.
Shi ma ne hijab ba da Ba da
Eh? A haka dai ake kallo, amma dai in akwai yadda za a ɗaɗɗaka rayuwarsa, shekara 15 ba kwana 15 ba ce a dai cikin garin Abuja nan. An lura da magana? Nan dai garin Abuja mutum shekara 15, yanzu wasu wanda ya koyar har sun balage sun yi aure, ko ba haka ba? Ya ce an yi taro musamman an ba shi miliyan 1. A haba mala, in dai da lura ya kamata a san menene ya dace a yi. To Allah ta'ala ya taimake mu. Me nake so duka in kawo mana a wannan gaba? Ta ɗauki ɗanta ta ba da shi aiki gidan manzon Allah. Ta ce na baka shi falyakhdim kama shi ita ma hidima. Fa hashan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama Ko lil fata sagiri wa basha. Annabi yayi murna, ya ji daɗi da wannan yaro. Wa masaha ra'sahu bi yadihi sharifa. Annabi ya shafi kan Anas da hannunsa mai albarka, hannunsa mai daraja. Ai kaga wannan shine farkon nasara Anas. Malam, annabi ya ɗau hannunsa ya ɗora a kanka, kai ka gode wa Allah. Ai kai kanka in na ganka sai na shafe ka. A ce annabi ya shafe ka, in na gamu da kai, kai ma din sai na shafe ka, in dan samu ni ma abin da zan samu. Annabi ya ɗau hannunsa mai daraja ya shafi kansa. Wa massa dhu'abatahu bi anamilihin nadiya. Annabi ya shafi wannan kitsan nashi da yatsunsa masu laushi. Wa dammahu ila ahlihi. Annabi ya ɗauko Anas. Daga ran nan annabi ya ce a ɗau Anas a kai cikin gida. Anas ya zama ɗan gidan manzon Allah. To jama'a, kun ji wani karatu ya sake dawowa kan mata. Yanzu ka iya zuwa ka ɗauko yaro a titi, ba dangin iya ba na baba, ka kawo matarka ta karɓa. Yaya? Ba dangin iya ba na baba, sai ka ɗauko shi kai, za ta ce maka ni ba baiwa bace da za ka riƙa tara min yaya ina dafa musu abinci ko ina musu wanki da wanka, musamman yaron in za a wahala da shi. Ko ba haka ba? Ka duba abin da annabi yaro aka kawo mai, annabi bai ƙi bai ce a shigar da shi gida. Wannan karatu ne wallahi ga mata, kuma babu in karatu ya zo kanmu ba ɗaga ƙafa, kuma in ya zo kanku ba ɗaga ƙafa. Magana kowa ji karatu. Yawwa, kawai dai Allah ya ba mu iko mu gyara. Annabi ya ɗauki yaron ya shigar da shi gidansa. Wani kes da aka yi, wasu fa ba ma 'ya'yan titi ba ko 'ya'yan wasu, 'ya'yan kishiya idan an bata ko ba ta gidan ko ta mutu, sai ta ci gaba da gana musu azaba. Nawa aka yi? Ga sunan kullum muna ganin kes a social media. Ana samun na ƙwarai da suke riƙe 'ya'yan domin Allah. Ina gaya wa mata wannan, wallahi baki san ɗan da zai miki amfani ba, ke baki san shi ba. Da yawa a duniyan nan da idan mu mun gani mace ta riƙe ɗan da bata haife shi ba, ya girma ya maida ta sarauniya. Nawa aka yi? Kishiyar uwa, kishiyar uwa, idan mutum ya san mutunci ai uwar shi ce. Idan mace ta san abin da take yi, ɗan kishiyarta ai ɗanta ne. Kuma yaro ba a san wane yaro ba ne zai riƙe gidan. Sai tafiya ta tafi, nan ne za ta bayyana cewa ashe aikin da aka yi a nan, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala. Ko sai ya zo ahkamul laqit, ahkamul laqit, hukunce hukunce akan tsintaccen yaro. Akan wa? Yaron da aka tsinta, wanda yake cewa al-laqit iflun yujadu manbuzan fi makanin ba la yu'rafu lahu nasabun wala yad'ihi ahad. Shi al-laqit wani jariri ne da aka same shi manbuzan, an yadda shi fi makanin ba a wani wuri. Yanzu ba ana tsinta jariri ba a bakin ruwa, a kwata, a ƙarƙashin gada da sauransu ko? Yaro ne da aka tsince shi, la yu'rafu lahu nasabun, ba a san dan wane ne ba, wala yadda ihi ahad, ba wanda ya ce dan shi ne. To shi ake kira allaqitu, tsintacce kenan. Me hukuncin sa? Yace na farko dai yajibu akhdhuhu, dole a ɗauke shi, wa tarbiyatuhu, kuma ya masa tarbiya. Sai kafa hujja da ayar Allah, wa ta'awanu 'alal birri wattaqwa. Wa li'annahu nafsun manfusa, rai ne da Allah ya hura, yajibu hifzuha, dole a tsare ran. Na biyu ya ce in wujida laqitu fi biladin islamiyya fa huwa muslimun. In aka tsinci yaro a environment ko society na musulmi, yaron kawai musulmi ne, walau kana biha ghairul muslimin, ko da akwai waɗanda ba musulmi ba, tunda dai garin musulmi ne aka tsintai, to yaron kawai musulmi ne. Na uku, in wujida ma'allaqi malun, idan aka samu kuɗi tare da yaron, kila an yadda shi amma an ajawa bandir bandir na daloli. An lura ana samun wasu yara da kuɗi. In wujida ma'allaqi malun, in aka samu kuɗi tare da yaron, unfika alaihi minhu, sai a ci gaba da amfani da kuɗin ana ciyar da shi. Wa illa, in ba a samu kuɗi tare da shi ba, fa nafaqatuhu li baiti malil muslimin, ciyar da shi yana baitul malil musulmi. Na huɗu yake cewa idan wani ya zo ya yi da'awar cewa yaron nan nawa ne daga baya, ulhiqa bihi, sai a bashi, in zai yiwu ya zama ɗin ɗan shi ne. Jama'a muna ganewa? Sannan mirasul laqita in mata, Wadiyatuhu in qutila li baiti malil muslimin. Tunda ɗa ne ba mai shi, to gashi kuma da dukiya tare da shi sai ya mutu, sai a ɗau kuɗin a kai baitul mali. Kamar yadda in bai da kuɗi baitul mali zai ciyar da shi, to zaka kuma in ya mutu ya bar kuɗi sai a kai baitul mali, treasury na musulmi. Jama'a muna gane wannan? Yanzu don Allah wannan karatun ba addinin mu yake ba? Sai mu aje wannan karatun sai mu ce watsintattan mage ba ta mage, kar ka ga ɗa a titi ka ɗauka. A'a, mutane da yawa sun ga ɗa a titi sun ɗauka kuma ya zama musu alheri. An lura? Ya zama musu alheri, ya zama abinda ake zato duk ɗan da aka tsinta a titi kawai ɗan zina ne. Wannan shine tunaninmu. An yi cikin shege an zo an yadda shi. Wannan shine tunaninmu. Kun ba mu da dalili ko ƙwara ɗaya in banda zargi na banza wanda shi da muka iya. Ai wata ce kawai ta zo ta haihu ta yadda shi. Ba haka ake cewa ba? Wallahi muna da buƙatar mu yi karatu. Addinin namu ma dai ban fahimce shi ba.
Malam, kamar mu nan da ba mu da baitul mali, ya za a yi?
Masallaci menene? Masallaci ya shine me? Shine baitul malin mu. Mun kasa biyan kuɗin wuta, to duka haka za mu haɗa mu biya. Amma dai masallaci shine baitul mali. Yanzu misali masallaci nan yana da kuɗi, sai ya ware marayun unguwa sai ya riƙa biya musu makaranta. In an wuce za a iya biyan makaranta kuma a samu extra kuɗi sai a biya wani abu. Menene abin da ya fi amfani a wajen maraya? Ba kamar ilimi. Daga nan sai me? Irin su abinci, irin su sutura, wurin zama da sauransu. Amma ilimi shine gaba da komai. Jama'a muna gane wannan? Wato idan al'umma ta gane abin da ke gabanta, ta sanya hadafi, za ta cimma abin da take so ta cimma. Eh, Allah ka gyara zuciyarmu. To ni ma ina neman inda zan dan tsaya ne. To mu je. Sai yake cewa ko kana Anas ibn Malik aw Unais, Anas dan Malik ko kace Unaisu, ana kiransa Anas, ana kiransa Unaisu, kama kanu yunadunahu tadlilan, kamar yadda suke kiransa saboda me? Saboda ainihin lallashin sa. Fil ashirati min umrihi, yana dan shekara 10, yawma sa'ida bi khidmatin annabi sallallahu alaihi wasallama, wato ranar da ya rabauta da hidiman manzon Allah. Lokacin yana dan shekara 10, wa dhalla ya'ishu fi kanafihi wa ri'ayatihi. Haka Anas ya zauna yana ta rayuwa cikin kulan manzon Allah, cikin kula da ainihin tausayin annabi, ila Allah hiqan nabiyul karim sallallahu alaihi wa sallama bir rafiqil a'la. Haka yana nan hannun annabi, yana nan hannun annabi, bai daina zama tare da manzon Allah ba har sai da annabi ya koma ga Allah. Tun dan shekara 10 aka kawo shi. Yanzu da za a kai yaro dan shekara 10 gidan wani malami, sai a je a kira human right a zo a ci mutuncin malami. Ba haka ake yi ba? Malam na kai magana kan wani malami da aka ci mutuncinsa ko? Eh, jazakallahu khairan. Wai jama'a ina hankalin mu yake zuwa? Malami ne yake koyar da almajirai, yara sun haddace Qur'ani a hannunsa, sun iya ilimi a gurinsa, sun samu karatu a hannunsa. Malami ne da yake ba yara karatu. Ila sai aka samu kuskure a matsayinsa na ɗan adam, inda annabi ya ce kullukum khata'un. Sai ma yaro bulala, sai ya wuce iyaka wurin dukan yaron a matsayinsa na ɗan adam. Da ya ji ma yaron rauni a wajen duka, sai a manta da aikin shi na ƙwarai, sai ran nan kadai duk aikin da yake ba a ɗauka a Facebook ba, ba a ɗauka a TikTok ba, yau kadai sai a ɗauki wannan kuskuren nashi kadai, sai a je a yaɗa wa duniya don a ci mutuncin malami. Ba haka ake yi ba? A yaɗa duniya. Shekara nawa yana koyarwa, kuma shekara nawa yaro nawa ya koyar, dan kawai an samu kuskure akan yaro ɗaya, yanzu duk aikin da ya rushe. Duk wanda suka haddace Qur'ani hannunsa, da wanda suka iya rubutu, da wanda suka iya karatu, gaba ɗaya sun rushe. Amma haka aka yi, aka ci mutuncin wani malami a can jihar Borno ne ko? Jihar Borno. Aka ci mutuncinsa, shi kuma yaron wai an bashi gida, an biya mai makaranta, kaza kaza. 'Yan siyasa maƙaryata. Malamin nan ya fi ku amfani, ya fi ku amfani. Wa mutum ya kawo maka yaro makaranta, wai yana gaya maka wai malam banda duka, a to ka ɗau abinka. Wani kuma a kawo yaro ana mulmula mai kai, Allah sarki maraya ne, wallahi in bai jin magana zan bashi kashi. Maraya an aka bashi ai sai lalace. Ko yaro maraya ne ana bugun shi, ko maraya ne in dai gyara shi za a yi ana bugun shi.
Abinda ba a so shine zalunta wa maraya. Wai an zo ana mulmula mai kai wa maraya ne. Ko da wannan me yake abin nan hawaini yake jago iyakan maraici. Haka ya zauna ƙarƙashin kulan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai da annabi ya koma ga Allah. Kaga a nan wato annabi sallallahu alaihi wasallama za mu ce annabi alhamdulillah ya dace da mata ummahatul mu'minin, matan manzon Allah, mutanen kirki. Da annabi ya ɗauko Anas ya kawo gidansa sai matan suka karɓa. Ana ganewa? Kuma ya ci gaba da zama a gidan ba tsangwama. Sai da ya kai Anas ya fi matan annabi sanin sirrin annabi. Anas ya ce akwai sirrorin annabi wanda ba wanda ya sani daga ni sai shi, kuma da wannan sirrin zan tafi kabari. Kuma da shi ya tafi kabari. Anas dan Malik sirrin annabi ya ƙi ya gaya wa maman shi. Sirrin annabi ya ƙi ya gaya wa maman shi. Ka ko san Anas tunda bai gaya wa maman shi sirrin annabi ba, kai bai faɗa maka. Kai malam an yi mutane. Fakanat muddatu suhbatihi lahu 10 sanawatin kamilatin. Zaman Anas dan Malik da annabi shekara 10, a ciki na hala fiha min hadihi, a nan ne ya kwankwaɗi shiriyan manzan Allah. Ma zakka bihi nafsahu, da wannan shiriyan ne ya samu ya tsarkake zuciyarsa. Amfanin zamanka da malami ka samu ilimi a wurinsa. In dai ka zauna da malami baka samu ilimi a wurinsa ba, kamar zama da mai kuɗi ne, ka zauna da shi ka tashi da talaucinka. Ko ba haka ba? Zama da malami ka samu mai iliminsa. To shi ya zauna da annabi wanda shine koli kolin duk wani malami, annabi ne malaminsa. To nan ya zauna tare da manzon Allah, ya kwankwada daga cikin shiriyar annabi na ilimi, ma zakka bihi nafsahu, wanda ya tsarkake ransa. Ai kaga Aisha zamanta da annabi sai da ta kwashe rabin ilimin addinin musulunci. Ana ganewa? Yawa, karki yawaita tambayan kuɗin cefa ne, yawaita tambayan ilimi. Menene hukuncin kaza? Menene hukuncin kaza? Ya ake fassara kaza? Ya ake karanta kaza? Amma kullun ke a baki cefane da safe, a baki cefane da rana, kin haddace cefane amma baki haddace ilimi ba. Duk ba shine ba. Wa wa'a min hadithihi ma mala'a bihi sadrahu. Anas ya haddace hadisan manzon Allah, wanda da wannan hadisan ya cika kirjinsa. Wa Arafa min ahwalihi wa akhbarihi wa asrarihi wa shama'ilihi. Anas ya san yanayin manzon Allah, ya san lokacin da annabi yake bacci. Kafin annabi ya zo Anas ya gyara mai shimfiɗa. Ya san lokacin da annabi yake fita masallaci, annabi ya kawo mai takalmi da duk abin da yake buƙata, Anas ya kawo wa annabi takalmi. Ya san lokacin da ya san ahwalihi, yanayi na manzon Allah, wa akhbarihi, duk wani labari na annabi Anas ya sani, wa asrarihi, duk wani sirri da ake so a rufe wa annabi Anas ya sani, wa shama'ilihi, da ɗabi'un manzon Allah. Duk Anas ya sani. Malam ya arifu ahadun siwahu, wanda wani bai sani ba idan ba Anas ba. Ana ganewa? Idan ka kalli wannan karatun da kyau, amfanin mu'amala, wallahi mu lura da wannan amfanin mu'amala, me ka amfani da shi na imani? Zamana da wane ya ƙara min imani? Zamana da wane ya ƙara min ilimi? Zamana da wane me na amfana da shi? Ba maganan ya nemo min aiki, a'a ya bani kuɗi, in ka aje wannan, me ka amfana? Musamman mutum mai ilimi. Ana gane wannan? Zuwa kawai na yi ziyara wajen babban malami Sheikh Alkasim Hotoro. Sheikh Alkasim Hotoro wanda suke mai lakabi da ɗan baiwa, malami ne da Allah ya bashi ilimi kuma Allah ya bashi hadda. Ni dai a irin wannan lokacin ban taɓa ganin mutumin da Allah ya yi wa baiwa ƙwaƙwalwa mai riƙe abu cip cip irin wannan Sheikh Alkasim Hotoro ba. Allah ya ƙara masa albarka. Zuwa na Kano na kai masa ziyara. Wato kafin ka tashi a gabansa, yadda ka san ka tara kwano kana ɗiban ilimi, wallahi.
Duk maganar da ya ɗauko zai gaya ma littafin da ya ɗauko ta da shafin da ya ɗauko ta da abin da aka faɗa harfan bi harfin. Allah ya bashi wannan. To yanzu ka je wajen wannan, kai tsire kake so ya siyo maka ko nama? A yi magana akan me? Ilimi. Me Allah ya bashi da yawa? Ilimi. Wannan abin ya kamata ka mai da hankali, ka amfana. Shi yasa manyan mutane sai mutum ya tafiya daga Bagada da zuwa Madina akan hadisi guda. Ce ni ba ziyara na kawo maka ba, wani hadisi ne na ji daga an ce kai ma ka ji daga annabi, na zo in tabbatar. Hadisi guda. Kai malam, wato muna dai buƙatar sanin tarihul Islam da fahimtar menene Islama. To Anas dan Malik ya zauna da annabi, ya san sirrorinsa, ya san abubuwa na annabi. Wa qad laqiya, ina ce nan ne matsaya ko? Nan ya kamata a kwana ko? Yau wato sai mu tsaya nan. Idan Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu ga yanda zamantakewar ta kasance a cikin shekara 10, wanda za mu ji wannan.